Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani a cikin aya ta 6, faɗinsa idda yake cewa innal lazina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka ji a wannan aya, ya yi bayani dangane da abin da ake nufi da kafirci da kuma kafirai da dalilai da yasa ake kafirce masa da rashin imani da shi. A cikin wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana akwai waɗansu nau'i na kafirai da ba za su yi imani ba. Bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana wannan nau'in na kafiran, sai nufaci kuma ya bayyana mana dalilai waɗanda za su zamto shamaki a gare su ta wajen yadda ba za su yi imani ba. Shine kamar yadda Allah rama ya karanta mana ayar, Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya bayyana mana waɗannan dalilai a cikin faɗinsa khatamallahu ala qulubihim.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana mana daga cikin dalilai da yasa ba za su yi imani ba shine ya yi toshiya a kan zukatansu da kuma jinsu, sannan ya sanya murfi a kan gannansu. Wannan ita ce azaba ta kurkusa a nan duniya, sannan ranar da suka mutu suka bar duniya kuma Allah ya ce walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Malam Ibn Kasir yake cewa ma'anar khatmi, ma'anar wannan kalma ta al-khatmi da ta zo a cikin wannan aya, ita malam yake so ya bayyana mana abin da take ɗauke da shi na ma'ana. Ƙala Suddi, Suddi yake cewa khatamallahu, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khatamallahu, lafazin katama na toshewa, sai ce ai taba Allahu, ya zo da ma'anar rufewa, Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe. Wanda Abu Ishaq ya ce da khatama da taba'a a yaren Larabci suna ɗaukan ma'ana ɗaya, shine at-taghtiyatu ala shay wal istisaqu minhu fala yadkhuluhu shay'un. Wato abinda lafazin al-khatmu da at-tabu'u yake nufi shine lulluɓe wani abu da kuma toshe shi ta yadda babu wani abu wanda zai shiga ko ya fita daga cikinsa, kamar yadda Allah yake labarta mana irin zukatan waɗannan mutane, ya ce ala qulubin aqfaluha, a bisa wata zukata ko a bisa waɗansu zukatan da aka kulle wadda akwai murfi da aka rufe su da shi. Malam ya ci gaba da cewa wa qala Qatada fi hadhihi al-aya, Imamu Qatada ya ce a lokacin da yake ƙoƙarin bayani akan dalilin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya rufe zukatansu a cikin wannan ayar, ya ce istahawaza alaihimu shaitan, shaiɗan ne ya zo ya rinjaye su ta hanyar da ya ruɗe su suka bar gaskiya, iz ata'uhu, sai suka yi wa shaiɗan biyayya. Sakamakon biyayyar da suka yi wa shaiɗan ta wajen da suke dinga aikata laifuffuka ko ayyuka na saɓon Ubangiji, hakan sai ya zama fa khatamallahu ala qulubihim, sai Allah ya rufe zukatansu sakamakon wancan zunubi, wa ala sam'ihim, ya kuma rufe jinsu, wa ala absarihim gishawa, ya kuma sanya murfi akan gannansu, fahum la yubsiruna huda. Malam ya ce ba yadda za a yi su ga shiriya, wala yasma'una, ba yadda za a yi su saurari wannan shiriya din. Ko da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da an kulle zuciyar da ji da gannai, ba yadda za a yi su gani ko su ji, wannan an toshe ji ne na ma'ana, ba ji na zahiri ba. Ta yiwu su ga wata aya da idansu wadda wanda ba a toshe masa wa'innan kafofi ba zai iya ɗaukan izina ya shiryu, to amma su ba za su shiryu ba. Ta yiwu su ji wani wa'azi wanda su wa'azin koda sun ji ba zai fa'idantar da ba zai amfanar da su abin da ake so a amfana a cikinsa ba. Wanda haƙiƙanin ji shine duk jin da mutum in ya ji zai amfanu, zai kuma yi aiki da abin da wannan ji nasa yake hukuntawa a gare shi. In ko ya zama za ka ji ko ka gani, amma abin da ake so ga wanda ya gani ko ya ji ya yi da wannan jin ko ganin ya zamto kai baka yi shi ba, to sai ya zama kamar ka ji ne baka ji ba, ka gani ne baka gani ba. Sai yake cewa wala yafqahuna, ba kuma sa fahimtar abin da ake so su fahimta na wannan abin da aka gani da ido ko aka ji da kunne. Wala yaqiluna, ba kuma sa hankalta. Malamai suka ce waɗannan su ne hanyoyi guda uku da ɗan adam yake samun alkhairi da shiriya ta hanyoyinsu: zuciya, ji da gani. To sai ya zama waɗannan mutane an toshe musu waɗannan kafofi, ba yadda za a yi wa'azin da za a yi masu ya zamto ya yi tasiri gare su. Sannan kuma babu wani sa rai da ake cewa za su shiryu ko wani alkhairi da ake nema a tattare da su. Malam yake cewa idan muka duba da yadda Allah subhanahu wata'ala ya koro bayani a cikin wannan ayar da yake bayani akan ya rufe zukata da ji da gani, gabatar da zuciya da ya yi akan ji da gani, malamai suka ce wannan dalili ne da yake nuni akan falalar zuciya akan sauran gabbai, musamman ji da gani. Sai ya zama ji da gani sukan taimaka wa zuciya wajen isar mata da saƙon da ake so ta yi aiki ko ta fahimta, amma ita ke gaba a gare su. Wadda da Allah subhanahu wata'ala ya tashi bayanin akan yayi rufi, cewa ya rufe zuciya a matakin farko ba ƙwaƙwalwa ba, malamai suka ce wannan dalili ne da yake nuni a ce mahallin ilimi da fahimta shine zuciya ba ƙwaƙwalwa ba, kamar yadda waɗansu mutane suke riyawa. Dalili kuma akan haka shine idan muka yi waiwaye zuwa ga faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake bayanin saukar Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya ƙara tabbatar mana da cewa mahallin ilimi da fahimta shine zuciya, sai yake cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Malam ya ce wal qalbu, lafazin alqalbu wato zuciya, Allah subhanahu wata'ala a wani waje a cikin Alƙur'ani yakan fassara ta da alfu'ad, kamar yadda ya tabbata a cikin aya ta Alƙur'ani idda Allah yake cewa kazalika linusabbita bihi fu'adaka. Yace haka nan muka saukar da Alƙur'ani daban-daban, muka saba sunna ta farko a yanayin saukar da takaddun Allah subhanahu wata'ala zuwa ga annabawansa ko manzanninsa. Amma Ƙur'ani sai ya zama ba a saukar da shi jumla ɗaya ba, an saukar da shi daban-daban ne a rarrabe, wanda har kafirai suka ce da a ce littafi daga Allah ne shi Ƙur'anin, to me zai hana a saukar da shi jumla ɗaya? To da Allah subhanahu wata'ala ya tashi ba su ansa, sai yake cewa haka nan muka zaɓi mu saukar da Alƙur'ani daban-daban linusabbita bihi fu'adaka, dan mu natsar ko mu dakar da zuciyarka da shi Alƙur'ani din. Kaga fu'adaka nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗe shi ne a matsayin alƙal. Sannan Allah subhanahu wata'ala yakan fassara alƙalbu da ma'anan as-sadru a cikin wata aya ta Alƙur'ani idda Allah subhanahu wata'ala yake cewa alam nashrah laka sadrak. Malamai suka ce as-sadrak a nan bi ma'ana qalbak. Sannan Allah subhanahu wata'ala wani lokaci yakan yi amfani da lafazin alƙalbu a ma'ana ta hankali, wato da ma'anar hankali, kamar yadda shi ma wannan ya tabbata cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun, ay liman kana lahu Aqlun. Malam ya ce wa qala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj ne yake cewa qala Mujahid, Mujahid yake cewa khatamallahu ala qulubihim. Wato da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yi rufi a bisa zukatansu, sai Imamu Mujahid yake so ya bayyana dalilin da ya ja Allah subhanahu wata'ala ya rufi ga zukatan waɗannan bayi nashi. Ƙala ya ce at-tabu khatama, sai ƙara fassara mana abinda ake nufi da waccan toshiya ta khatama shine at-tabu, shafewa ko kuma rufewa. To sai yake cewa abinda yasa Allah subhanahu wata'ala yayi wannan rufi ga zukatansu, sabatatu zunubu alal qulub, wato zunubai, laifuffuka sun zo sun tabbata a cikin zuciya, fa haffat bihi min kulli nawahihi, sai ya zama wannan laifuffuka sun kewaye wannan zuciya ta dukkan ɓangarorinta, hatta taltaqiya alaihi, har sai da ya zama wannan laifuffuka sun riga sun riski wannan zuciya. Faltiqa'uha alai, to riskar da laifuffuka suka yi wa zuciya suka mamaye ta shine at-tabu, shine wannan toshewa ko rufewa da ake magana akai wadda Allah subhanahu wata'ala yayi wa zukatansu bayan laifuffuka sun kewaye sun mamaye waɗannan zukata ɗin. Sai ya ce wa tabbu al-khatmu, sai ƙara fassara dai shi kanshi at-tabu ɗin abin da yake ɗaukar ma'ana shine irin ma'anar al-khatmu, domin kamar yadda a wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya tashi bayani akan rufe zuciya yayi amfani da al-khatmu, haka kuma akwai ayar da Allah subhanahu wata'ala da ya tashi bayani akan rufe zuciya sai amfani da at-tabu madadin al-khatmu, shine faɗin Allah da yake cewa taba Allahu ala qulubihim, wanda Malam Abu Ishaq ya yi mana bayani a baya cewa da at-tabu da al-khatmu kusan a yaren Larabci sukan ɗauki ma'ana ɗaya ne. Ƙala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj ne yake cewa al-khatmu alal qalbi was sam'i. Wannan rufewa da Allah subhanahu wata'ala yake bayani a cikin wannan ayar, yace wannan khatmu ɗin ya shafi zuciya da ji ne kaɗai. Dalili kuwa shine akwai ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar mana cewa al-khatmu ya shafi ji da gani ne. Duk da cewa idan muka lura za mu ga abin da yake tabbatar mana da haka shine wannan wawun da ta zo a daidai jumlar wa'ala sam'ihim. Wawun ce harfu ataf, wato harafi ne wanda yake kulla alaƙa tsakanin alƙalbu ɗin da as-sam'u ɗin. Kenan kamar yadda alkhatmu ya shafi zuciya, haka nan ma ya shafi ji. Duk da cewa an maimaita harafin ala a cikin wannan ayar da muke ƙoƙarin jin tafsirinta, to kuma ya zo a cikin wata aya ta daban wadda wawul harfu ataf ne kaɗai ya zo ba tare da an maimaita ala ɗin ba, idda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin, sai ya ce wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe akan jinsa da zuciyarsa. Kaga anan sai ya fara gabatar da jima kafin zuciya, dan ya ƙara tabbatar maka da cewa alkhatmu a wannan ayat ta suratul Baqara ya shafi ji da gani ne, domin wannan wawun kamar yadda muka ce harafi ne na atafi wanda yake kulla alaƙar shafan ya shafi ji kamar yadda ya shafi zuciya. Sai dai kawai a suratul Baqara wannan ayar ta 7 an maimaita harafin ala. Malamai suka ce hikima ko fa'ida ta maimaita harafin jarri wato ala bayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, da Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi khatamallahu ala qulubihim wa sam'ihim shi ma ya wadatar. To amma kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maimaita harafin jarri wato ala, ya zama khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Malamai suka ce fa'idar da yasa aka maimaita ala a wajen jumlar sam'ihim bayan wawun ta zo Wadda za ta iya gamsar da abin da ake so a fahimta. Fa'idar maimaituwar ala a nan shine, duk lokacin da aka maimaita wannan harafin jarri na ala, yana nuni akan tsananin toshiya da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma waɗannan kafofi guda biyu. Jama'a, kuna fahimta? Sannan lafazin as-sam'u a ƙashin kansa masdari ne, kamar yadda ya zo a cikin wannan aya. Malamai suka ce to a wajen fassara as-sam'u a matsayinsa na masdari a wannan aya, akan bi hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, ko dai a ɗauke shi a matsayinsa na masdari amma ya zo da ma'anar asali, wato bigire, tushen da ake ji, an gane, wato mauda, sai ya zama a wajen fassarawa sai a kaddara shi kamar a ce khatamallahu ala qulubihim wa ala mawadi'i sam'ihim, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rufi a bisa zukatansu da kuma kafofi da suke ji. Malamai suka ce domin shi anna as-sam'u la yuhtamu alai, shi ji a ƙashin kansa ba a toshe shi, sai dai a toshe kafar da ake ji. To sai malamai suka ce in ka tashi fassara as-sam'u a wannan aya da ya zo a matsayinsa na masdari, sai dai ya zama an yi amfani da shi ne a matsayin maudar asali, sai ya zama a cikin zubin jumlar akwai tahazifi, an fahimta? Sai ya zama khatamallahu ala qulubihim wa ala mawadi'i sam'ihim. Ko kuma abu hanya ta biyu wadda ita ma ya inganta a wajen fassara as-sam'u a matsayinsa na masdari. Hanya ta biyu, malamai suka ce in ba a ɗauki as-sam'u a matsayin masdari da ma'anar kafa da ake ji da ita ba, to sai a ɗauke shi a matsayin as-sam'u bi ma'ana as-sami'a, wato al-uzunu, kunnuwa da ake ji da su. Sai ya zama Allah subhanahu wata'ala ya yi rufi a bisa zukatansu sannan kuma a bisa kunnuwansu. Wannan wani abu ne wanda yake sananne a cikin lugha ta Larabci, kamar yadda ake amfani da al-ghaib bi ma'ana al-ghaib. Za a ce mutum ya yi imani da gaibi. Me ma'anan gaibi? Fakuwa. Amma abin da ake nufi, ya yi imani da abin da ya faku. Allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da fakuwa, bi ma'ana al-ghaibi, sun yi imani da abin da ya faku, kamar yadda annajmu yake zuwa bi ma'ana annajim. Sannan baya ga wannan, idan muka ƙara dubi zuwa ga wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ce khatamallahu ala qulubihim, ku duba jumlar qulubihim jam'i ne, sama wahidi mufradi ne, sannan absaruhum shi kuma jam'i ne. To malamai suka ce hikimar da yasa Allah subhanahu wata'ala qulub ya kawo jam'i sannan kuma as-sam ya kawo mufradi ƙwaya ɗaya, shine shi as-sam'u kamar yadda muka ji masdari ne. Shi ko masdari a ƙa'ida ta Larabci ya ƙa'ulil qalil wal kasir, yakan zo a wajen da yake nuni kaɗan ko kuma yake nuni da yawaituwar abu. Baya ga wannan, bugu da ƙari, jingina as-sam'u da aka yi zuwa ga damiri na jama'a, wato hum sam'ihim ɗin, shi kansa yana ƙara tabbatar da abin da Allah yake nufi a wannan jumla, shine asma'ul jama'a, kunnuwa na waye ko ji na mutane da yawa. Allah ka tsare mana imani. Malam ya ci gaba da cewa qala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj ya ce wa haddathani Abdullahi ibn Kathir annahu sami'a Mujahid. Wato Abdullahi ya bani labari dan Kathir ya ce lallai shi ya ji Mujahid ya kulu yana cewa dangane da bayanin da yake akan cutar zuciya, akwai arrana, tsatsa, akwai abbabu, rufewa, sannan akwai al'ikfal, kullewa. Sai ce kaga waɗannan cututtuka guda uku dukkaninsu cututtuka ne da ke riskar zuciyar ɗan adam wanda ya zake wa sabon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce amma a cikin waɗannan cututtuka guda uku da ka iya cimma zuciyar mutum mai aikata sabon Ubangiji, arran, tsatsa, bata kai munin abbabu ba, shi kuma abbabu bai kai munin al'ikfal ba.
Kenan al-iqfal dukkaninsu ya fi su tsanani. Shine abin da malai yake cewa arran aisaru min at-tab'i wat-tab'u aisaru min al-iqfal wal-iqfalu ashaddu min zalika kulli. Wa qala al-Amash, Imam al-Amash yake cewa a rana Mujahidun biyadihi faqala, a lokacin da Mujahid yake mana bayani yadda zunubi yake cimma zuciya ya zamto zuciyar ya kulle ta, an fahimta? Yace zuciya kamar abin da yake kan tafin hannu ne a nan. Shine abin da A'amash yake so ya bayyana mana yayin da Mujahid yake musu bayanin yadda zuciya ake kulle ta idan ya zama zunubai sun cin mata. Kama ya rauna annal qalba fi misli hazihi, ya ce kamar yadda suke ganin ita zuciya kamar misalin haka ne. Sai ya ce ya'ani alkaffa, wato tafin hannu, yadda yake a buɗe haka zuciya take a buɗe, babu wani datti da ya zo yake ƙoƙarin toshe ko rufe ta ko rufe wani ɓangare nata. Sai ya ce fa'iza aznaba al'abdu zamban dumma minhu wa qala bi usbu'ihi al-khinsar hakaza. Yace to a lokacin da bawa ya aikata laifi, sai malam yake cewa sai Mujahid ya dunkule ɗan yatsansa haka, wato alkinsar, ƙaramin ɗan yatsa, kaga yanzu ya toshe wani ɓangare na tafin hannu. Sai ya ce haka zalika idan bawa ya ƙara aikata wani laifi, dumma wa ƙala bi usbu'in ukhra, sai ya ƙara dunkule wani ɗan yatsan nashi na daban. Ya ce fa'iza aznaba, in ya ƙara aikata laifi, dumma wa ƙala bi usbu'in ukhra hatta damma asabi'uhu kullaha. Ya nemi musu wannan bayanai har sai da ya dunkule ‘yan yatsunsa duka, sai ya zama yanzu tafin hannun an dunkule shi, a rufe yake, wanda da a buɗe yake. Ya ce sun maƙala, sai ya ce yutba'u alaihi bi tabi'in, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya toshe wannan zuciya da abin toshewa. Wa ƙala Mujahid, Mujahid yake cewa kanu ya rauna anna zalika arrai, ya ce suna ganin ma wannan toshewa fa ita ce wannan tsatsar da take cimma bawa mai saban Allah subhanahu wata'ala wanda sabo yayi masa kanta, idda Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Malam ya ce qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce wa ajma'atil umma, malamai sun haɗu akan cewa ala anna Allah azza wa jalla, kan cewa lalle Allah mai girma da buwaya, kad wasafa nafsahu bil khatmi, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya siffanta kansa da cewa shine wanda ya toshe wa tab'i, ya kuma rufi ala qulubil kafirin, akan zukatan kafirai, mujazatan likufrihim, da nufin sakan ya masu sakamakon kafircin da suke wa Allah subhanahu wata'ala, kama kala, kamar yadda Allah ya bayyana a cikin wata aya da kansa ya ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, Allah fa ya toshe zukatansu ne sakamakon kafircin da suke wa Allah subhanahu wata'ala a lokacin da aka bayyana musu gaskiya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da haka inda yake cewa falamma zagu azagallahu qulubahum, a lokacin da suka karkace wa tafarkin shari'a bayan ya bayyana gare su, sai Allah subhanahu wata'ala ya karkatar da zukatansu daga ita shari'a din. A wata aya Allah ya ƙara tabbatar da cewa fabima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Mala ya ce wa zakara hadisa taqlibal qulub. To malam lokacin da yake bayani akan yadda zuciya take rikida, bayan a da zuciya tana nan a buɗe, daga baya sai ya zama zuciya ta kulle. Wannan bayani ne akan yadda zuciya take jujjuyawa a kowane irin lokaci da yanayi. To sai malam ya ambaci hadisi na taqlibul qulub. Hadisi ne wanda annabi yake bayani akan yadda zuciya take caccanzawa, wanda zuciya an kiraye ta da sunan alƙalbu a yaren Larabci ne. Malamai suka ce lisur'atil khawatir ilaihi wa litaraddudiha alaihi, wadda Daga cikin abin da yasa ake kiran zuciya da sunan alƙalbu da Larabci, akwai yadda take yawan jujjuyawa, kamar yadda mutum in ya juya ƙallabtul ina, na juya kwano, in ka juya sama a ƙasa. Wadda malamai kan ce ma summiyal qalbu illa min taqallubihi fahazar alal qalbi min qalbin wa tahawilin. Yace ba a kirayi qalb da sunan qalbu ba sai dan yawan jujjuyawarta da kuma canzawarta. Yace ka shedinka ka kiyayi canji da juyi irin na zuciya, wanda haka yasa Annabi a cikin wannan hadisi nashi yake addu'a cewa ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dini, ya mai jujjuya zuciya, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Abinda zai baka mamaki ya kuma jawo tunanin mai tunani shine in ya zamana Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da girman matsayinsa da ɗaukakar darajarsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama yana irin wannan addu'a ta neman tabbatuwar zuciyar shi akan addinin Allah. Ashe mu da ba mu kai daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mu ne muka fi dacewa da yawaita wannan addu'a ta neman tabbatuwa akan addinin Allah dare da rana, a halin kunci da halin yalwa. Domin ɗan adam, kamar yadda Annabi ya faɗi, ya ce zai furta wata kalmar da bai tunani akan girman hatsarinta ba, ta fitar da shi addinin Allah ba tare da ya sani ba. Kaga ashe in ya tabbata haka, yawaita addu'a da roƙon Allah ya tabbatar da mu da zukatanmu akan addininsa, idan Allah ya ansa wannan addu'a tamu, zai ba mu kariya ta yadda za mu nisanci aikata wani aiki ko furta wata kalma wadda za ta iya fitar da mu daga addinin Allah. Kaga in muka yawaita wannan addu'a, Allah ya karɓa, mun rabauta, kuma mun yi koyi da mai gidan musulunci, fiyayyen halitta, manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, da yake yawaita wannan addu'a ta ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik. Duk yadda kake tunani ka kai da ilimi da bauta da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba ka da garanti, ba ka da amincin cewa zuciyarka ba za ta iya fita ko ta karkata ko ta jaka zuwa ga abin da zai fitar da kai ga addinin Allah ba. Domin ya tabbata a cikin Alkur'ani, Allah yake cewa wa'alamu, ku sani, annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi, lallai Allah yakan shiga tsakanin zuciyar mutum da shi kansa. Ashe idan haka ne, mu ne muka fi buƙatuwar maimaita wannan addu'a ta ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dini.